Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa inda muke karanta muku littafin Auren Babban Mutum tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani. Kada dai a manta a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Zara ta ce, so nake ka bani labarinka, ina son sani tunda ka gani muna tare. Kallon ta yayi, ya yi murmushi ya ce, za ki sani ne tunda kin ga ai yanzu mun zama ɗaya. Yanzu zan je kamfani ne na dawo, ga kayan kallo nan, ba zan wuce awa ɗaya ba zan dawo, kar ki damu. Zara ta ce, to Allah ya kiyaye hanya. Sumbatar ta yi sannan ya sa kayansa ya ɗauki ki ya sauko ƙasa. Bayan ya fita ne Zara ta miƙe tsaye tana kallon windo da ke gefenta, tana kallon yadda wajen ya ƙawatu sosai gwanin ban sha'awa, ga bishiyu nan a kewaye. Wani itace irin na rayuwar can ta gani a ajiye shi ma a jingine. Ita ce rayuwar da take so dama ita ta ganta a cikin furanni tana ta zagaye, musamman ma yanzu da ta zo wannan ƙasar. Wayoyinta ta ɗauka ta shiga canja lambobi, tana mayar da su kan sabuwar wayarta. Kan gado ta haye sannan ta shiga kira. Kiran farko Ami ta fara kira. A lokacin Ami tana kwance tana cin kaji, daga gefe kuma ga lemon kwakwa mai sanyi, yayin da Malam Hadi zaune daga ɗayan ɓangaren yana cin abinci. Ba wayarki ce take ringi ba, cewar Malam Hadi. Ami ta aje filet ɗin kan center table ta ce, ita ce kuwa. Ɗauka ta yi yayin da ta yi sallama. Zara ta amsa ta ce, ina kwana Ami? La Zara, Zara ce, Zara mutanen ƙasar waje. To ya garin? Zara ta yi dariya ta ce, lafiya lau, ya kuke, ya abba na? Ami ta ce, kowa lafiya, ina balaraban mijin naki? In ce dai kuna lafiya da shi ko? Malam Hadi ya kalle ta ya ce, wai ke wace irin mace ce? Dan Allah yanzu fa idan mijin nata yana kusa da ita fa. Ami ta kalle shi ta yatsine fuska ta ce, to me a ciki, ba balaraban ba ne? Ai dan yayi kama da su ne yasa aka ce masa haka. Zara tana jin su ta ƙi dariya ta ce, yana lafiya, ba ni babana mu gaisa. Ami ta ce, kafin na bashi ki ce wa dai mijin nan naki ya kamata ya siya miki gwal, dan a nan za su fi sauƙi da kuma arha da kyau. Zara ta dafe kai da hannu cikin ranta ta ce, kai Ami. Malam Hadi ya amshe wayar ya ce, Zara ya kuke, ya zaman ƙasar waje, in ce dai lafiya ba wata matsala ko? Zara ta ce, ba komai, ba wani abu da yake damun mu, ya kasuwa daɗi? Kasuwa lafiya lau, yanzu dai ina da yara wajen guda 5, kin san na yi shaguna da kwantenoni wajen guda 7, ana ta ciniki kuma sosai. Zara ta ce, to Allah ya sa albarka baba. Amin amin, ki dinga bugowa muna ɗan gaisawa kin ji ko? To baba zan dinga kira. Sallama suka yi ba tare da ya kuma bawa Ami wayar ba, duk da tana son ta yi mata magana. Malam Hadi ya ce, ya kamata ki ƙyale yarinyar nan, dan Allah ki barta hankalinta ya kwanta. Kar ki manta fa, duk wata wacce take kwaɗayi a gidan miji ba wani abu ba ne yasa suke yin kwaɗayin ba, saboda ganin abin duniya. To kamata ya ki ja girman ki da Allah. Ni ma duk da dai sanadiyar kwaɗayin ne tun farko yasa na aura mata Alhaji Sa'id, amma yanzu na sauya, na gane ba abin da kwaɗayi ke haifarwa sai wulaƙanci. Duk da ma ba su da matsala, ga su nan kullum sai mutuntawa da darajawa da suke nuna mana. Amma a duk sanda kai nesa da kwaɗayi abin hannun mutum, to fa sai ya fi girmama ka da mutunci da daraja. Na gaya miki don Allah ki gyara halinki. Tunda mutanen nan ba su da matsala, da kansa suke yi mana abu ko da mu ce ba. To don Allah ki sauya halinki kin ji ko? Ami ta shiru yayin da ya fice ya bar ta zaune a nan. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, insha Allahu zan sauya daga yau, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin. Zara ta kalli wayar ta ce, wai me Ami take haka ne? Ni fa ban da tsarin ne ta yi wa miji ya yi min abu kaza, ya yi min abu kaza. Hakan takura ne da matsawa kai. Ko da miji yana da niyyar ya maka abu sanadiyar kana yawan tambaye tambayensa sai ya rabu da kai. Tashi ta yi ta yi sallah, Sannan ta shiga kiran wayar Aishan Najeriya. So biyu wayar ta ringing, Aisha na wanke-wanke. Ta jiyo ƙarar wayar ta taso da gudu. Ummanta na shirin fita ta kalle ta ta ce, "Wai ba za ki dinga abu a hankali ba ne? Sunan nan an kusa a miki aure, haka mijin naki zai kira ki, ki falfalo da gudu kamar wace aka biyo." Aisha ta yi dariya ta ce, "Kai Umma." Umma ta ce, "Ni sai na dawo, ki ɗora girkin, kin ji?" "To Umma, sai kin dawo, Allah ya kiyaye hanya." "Amin, amin," Umma ta ce, ta hanyar fita, wanda sai da ta karanta addu'ar fita daga gida sannan ta ƙarasa wajen. Aisha ta ɗauki wayar wacce ta yanke da kiran, ta yi shiru tana kallon lambar. Nan aka sake kira. Aisha cikin iya magana da maƙale murya ta ce, "Hello." Ji ta an kwashe da dariya. Zara ta ce, "Wa kike maƙalewa murya ke kuma haka?" Aisha ta miƙe tsaye ta buga tsalle ta ce, "Zara, dama ke ce?" Dariya Zara ta kuma yi, ta sha juice a bakinta, sannan ta koma kan gado tana juyi tana murmushi ta ce, "Ni ce wallahi. Kalma ɗaya da farko da zan fara gaya miki, na ce ki yi haƙuri, na miki laifi." Aisha ta zauna tana dariya ta ce, "Laifin me? Ke ni ba wannan ba ma, wai kina da ciki kuwa? Ni fa na ji shiru." Zara ta ce, "Kin ga zaki fara abin naki ko? Cikin nan siyan shi ake yi a kasuwa ne da zaki riƙa damuna kullun kullun? Na gaya miki ki daina damuna da wannan magana cikin." Aisha ta kifa kanta kan gado ta soma dariya har da ƙwalla ta ce, "Da na san inda ake siyarwar, ai da tuni sai dai ki ganki da shi." Dariya suka yi. Aisha cikin zumuɗi ta ce, "Ki taya ni murna fa, na kusa aure. Na yi miki laifi saboda ina kiran wayarki ban gaya miki ba. Sanadiyar haka ne na ce na miki laifi. Yanzu kin ga bai fi saura wata 2 ba ne bikina." Zara ta buɗe ido ta ce, "Iye, lallai ki ce kin min laifi, amma fa nawa ya fi naki, dan ni yanzu har na yi wani auren ma, mun rabu da Alhaji Sa'id." Aisha ta ɗora hannu aka ta ce, "Na shiga uku, yanzu sai da kika rabu da Alhajin nan Zara? Wallahi baki kyauta ba, ni kin bani ma haushi wallahi. Yanzu wani soket ɗin kika aura?" Aisha ta yi maganar tana cuno baki. Zara ce da ta miƙe zaune ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "A'a, uban soket na aura." Dariya Aisha ta yi ta ce, "Mai da wuƙar sori dan Allah, wai daga gaske kike?" Zara ta yi dariya ta ce, "Wannan guy ɗin da ya zo tafiya da ni wajen dinner da daddare." Aisha ta ce, "Wai handsome ɗin nan?" Zara ta ce, "Au, sunan da kika yi masa kenan." Dariya Aisha ta yi ta ce, "Iman, ai ya haɗu ba ƙarya, sai dai mahassada ne za su ce kawai wannan gayan bai yi ba." Zara ta juya ta yi juyi sannan ta ce, "To shi na aura." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Wallahi ban yadda ba, ta yaya haka za ta faru?" Nan Zara ta yi ta ba ta labari daga farko har ƙarshe. Aisha ta saki baki tana sallallami ta ce, "Ikon Allah kenan baya ƙarewa, amma ne miki murna, ki ce ana nan ana soyayya. Dama irin mafarkinki kenan a rayuwa, ki auri yaro daidai ke yadda za ku ci soyayyar ku." Zara dariya ta yi ta ce, "Allah, har yanzu kunyarsa nake ji ne." Aisha ta ce, Amma kin bani haushi, dama abun naki duk a baki ne." Zara ta ce, "A'a wallahi, to in ba haka ba ai ke sai ki saki jiki ki nuna masa cewa kina son sa kuma shine daidai ke." Zara ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu yaushe ne bikin?" Ta ce, "I, nan da wata 2 ne bikin nawa." Zara ta ce, "In na zo kwa sati 2 zan yi." Dariya Aisha ta yi ta ce, "Da ike ni barin ki zan yi ki yi haka, ya riga ya saba da jikinki, ki zame har wajen wata 2, har wajen sati 2 ki ce za ki yi a bikina. Kin ji ki ko?" Cewar Zara. "I, ai gaskiya ne." Nan Aisha ta ba ta labarin Nasir da yadda suka haɗu. Zara ta ce, "Amma shine baki faɗa min ba, shine tun ɗaurin aure na kuma shine ba za ki gaya min ba?" Aisha ta ce, "Shi yasa na ce na yi miki laifi." Zara ta ce, "Ni ma na miki, sai mu haɗu mu yi haƙuri gaba ɗaya. Haka za mu riƙa yin chatting ai." Ta ce, "Eh sosai ma, yanzu ma bari na saving ɗin number." Sun jima suna waya, daga ƙarshe suka yi sallama. Musayyid sai yamma ya dawo, ya biya ta wani mall, ya jido mata dogayen riguna masu uban tsada da kayan makeup da kayan ciye-ciye ya taho da su. Wanka take tun ɗazun kamar mai canza fata. Motsi kawai ta ji, hakan ya sa ta tsorata tana zare ido. Shi ko Musayyid, kasancewar yana da ɗan katin nan wanda ake karawa a jikin ƙofa, shi yasa ya shigo ba tare da ya yi mata knocking ba. Toilet ɗin ya buɗe ya shiga, sai ya ganta cikin haɗaɗɗen bahon wanka, kumfa duk ta cika bahon, sai ƙamshi yake. Ido ta rufe, ya yi murmushi, sannan ya hau shi ma shiga cikin banɗakin, shi ma wai zai yi wankan. Bayan ta gama wankan nata ne ta riga shi fitowa. Tana riga shi fitowa ta fito, shi kuma nan ya ƙarasa wankan nashi. Zaune ya ganta kan gado ta kimtsa da doguwar riga mai kyau wannan wacce ya siyo mata. Ta yi kyau sosai, fuskar ta kwai annuri. Ɗaure yake da tawel iya gwiwa. Ya zo ya zauna dab da ita, ta kalle shi, sai ta ga shi ma ai ita ɗin yake kallo, ta yi saurin ƙasa da kai. Ya yi dariya, ya kwanto ta jikinsa, ya rungume ta cikin voice ƙasa-ƙasa, ya ce, "Don Allah ki daina jin kunya, haba hubbina." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Rufe idonka." A hankali Musayyid ya rufe idonsa, jiye kawai ta masa kiss a baki. Ta rufe idonta don kunya. Idonsa ya buɗe, ya yi murmushi, ya ce, "Na gode, haka nake so. Ki sani cewa a yanzu mun zama ɗaya. Kin zama ni, na zama ke. Ba tun yanzu ba nake son ki, don haka zan iya kasancewa da ke, ba na son rabuwa da ke daidai da na kwana ɗaya." Murmushi ta yi cikin murya ta jan hankali ta ce, "Ni ma haka ina son ka, ina fatan Allah ya bar mu tare." "Amin," ya ce. Suka tashi zaune. Ya ce, "To gyara ni." Dariya ta yi sannan ta shiga shafa masa body cream sai mai tsadar gaske wanda ke sa fata kyau da sheƙi. Bayan sun gama ta ce, "Na ga ka siyo wasu kaya, don Allah ka ƙyale kayan nan haka, ka daina yawan kashe-kashen kuɗin nan." Musayyid ya murmushi ya ce, "Me abun kashe kuɗi a nan? Ke dai kawai abin da nake so ki ci gaba da yi mini addu'a." Murmushi ta yi, ya jawo takeaway ɗin da ya zo da shi ya ajiye a kan dining, ya fito da juice da wani gasasshen kifi ya fara bata, ita ma tana bashi. Bayan sun gama cin abinci ne suka fice zuwa miƙe ƙafa, yayin da suna fita ma'aikatan gun suka shigo room ɗin suka hau gyara su, suka sanya komai sabo, suka wanke toilet tsaf, sabon sabulun wanka suka aje, sai wani soson wankan da sabon brush Oral-B da Maclean. Suka sanya air freshener, suka turara room ɗin sosai da turarurruka, wani irin ƙamshi ne ya fara tashi, suka jawo suka kulle. Haka ƙa'idar su take, in dai baƙo ya shigo cikin hotel ɗin, to haka za a yi ta sauye-sauyen sababbin abubuwa. Wani lambu suka samu suka zauna wanda ake ƙawata shi da kujeru na alfarma da abubuwa daban-daban na alfarma, ga swimming pool wanda aka yi masa zane na zuciya, wato heart. Ruwa a kwance a cikinsa garai-garai mai sanyi da shi, daga kana kallon shi zaka ga kana kallo har cikin ƙasan shi. Musayyid ya zaunar da Zara daga ɗaya ɓangaren cikin kujeran da ke zagaye a gun daidai saitinsa, yana kallon ta, yana kallon yadda take ƙara haske da murjewa daga 'yan wannan kwanakin da suka yi da ita. I lallai zama ya kama shi a nan, in dai Zara za ta rinƙa kyau haka, shi kan ya samu wajen zama. Zara na kallon yadda yake binta da ido, murmushi kawai take tana kalle kallonta na gefe. Tana wasa da ƙananun duwatsun da suke jikin mayafinta masu ƙayatarwa, ga wani rolling da ta yi a kanta mai kyau. Murmushi ya yi lokaci ɗaya phone ɗinsa ta hau ruri, ya ɗauka ya miƙe tsaye gami da zura hannunsa cikin aljihunsa na jeans. Amsa wayar, "Ok, shikenan Daddy, nan da kwana 7 ne tafiyar." "To Daddy, insha Allahu zani." "A'a my son, na san ka baka son zuwa Spain.
Ban san meye dalilinka ba, ko dai har yanzu ƙyanƙyamin nasu kake? Dariya Musayyid yayi yana kallon Zara, ya ɗaga mata gira ta yi murmushi, ya ce, "No Daddy, ai yanzu ma girma bana jin tsoron komai, na girma." Daddy ya yi murmushi ya ce, "Shikenan, sai ka shirya komai na tafiyar daga nan zuwa ɗan wani lokaci." Bayan sun gama wayar ne ya dawo ya zauna yana kallonta, ya shafa kai ya ce, "Hubbina, tafiya zan yi yanzu, Daddy ke sanar da ni, za ki iya zama ke ɗaya a nan kuwa?" Zara ji ta yi gabanta ya faɗi, ta sunkuyar da kai tana mai da ƙwallar wadda ke shirin zubowa daga idanuwanta. Tasowa yayi ya durƙusa kan ciyawa wacce ke malale a gun, ya kama hannunta yana shafawa ya ce, "It's okay, kar ki damu, wasa nake miki. Ta ya za a yi na yi tafiya na bar rayuwata? Kin san hakan ba zai yiwu ba. Duk da za ni kina tare da ni kamar yadda zan kasance tare da ke." Sai sannan ta ɗago kai tana murmushi, ya leƙa idonta yana murmushi ya ce, "Sarkin kuka." Murmushi ta yi kawai, bata san me yasa ba, bata so ya yi nesa da ita kwata-kwata. Ta riga da ta saba da jikinsa mai laushi a 'yan kwanakin nan, bata jin za ta iya rabuwa da shi. Ya ce, "Zara, kin san Mambila?" Kai ta girgiza masa, ya yi murmushi ya ce, "Nan ne asalin garinmu, can cikin wani daji ne wanda ba mutane da yawa a cikinsa. Kwata-kwata bukkar da ke cikin dajin ba ta fi guda bakwai ba, wanda yawancinsu kiwo ne aikinsu. Ba su cika zama waje guda ɗaya ba, sai dai daga wannan gari zuwa wannan gari. Sunan mahaifiyata Shatu, wanda sai da na girma na gane duk mai suna Shatu ana nufin Aisha. Babana shine Malam Musa, wanda tun kafin na wayo Allah ya yi masa rasuwa. Sai yayyina guda biyu, wato Mulabi da kuma Sa'adi. Allah ya albarkace mu da shanu masu yawan gaske, wanda duk rugar tamu ba mai yawan shanunmu, ko da yake ma da kaɗan shanun namu suka wuce na maƙotanmu. Tun ina yaro jinina ya fi haɗuwa da yayata Mulabi, wato Momin Kairat." Musayyid ya kalli Zara, ya ga ta tsura masa ido tana kallonsa, so take kawai ta ji yadda aka yi suka baro garin. Ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Allah ya ji ƙan baba, baba Allah ya sa ya huta." "Amin," Musayyid ya ce yana mai kallon gefensa. Ya ce, "Tun ina shekara 3 na saba da shiga cikin shanu, wanda ba abin da suke min, haka na mai da su abun wasana. Kullum da gari ya waye Allah Allah nake na isa gunsu, yayin da antina ke ɗora ni kan wata ƙaramar saniya ta zagaye da ni. Bishiya kam yadda kika san ɗan biri, daga mun fita kiwo, da zarar an tsaya hutawa ko an ɗan tsaya za a ba wa shanu ruwa, sai na saurin hayewa kan bishiya. Haka zan yi saurin hayewa kan bishiya, haka za su yi ta nema na har sai na musu ɗan gwaranci na, sannan za su gane cewar ina kan bishiya, sannan su zo su ɗauko ni." Zara dariya ta kubce mata, ta sa mayafi ta kare fuskarta. Ya kamo hannunta yana dariya, ya ce, "Dariya kike min ko?" Bata ce komai ba illa wata dariyar da ta sake kubce mata, ya sake matse ta a jikinsa yana wa wuyanta kiss. "Za ki faɗa ko sai na sake abin da na yi jiya?" Da sauri ta tsaida dariyar ta yi shiru, baki ta ce ta taɓe ta ce, Kamar ya na bari?" Shi ma dariyar ya yi ya ce, "Iman, amma yanzu bana jin zan iya wannan tsalle-tsallen." Akwai wasu mutane wanda ba musulmai ba, duk inda suka san akwai wata ƙaramar ruga sukan kai mata hari su kwashe duka shanun da suke wajen da abin da suke da shi, tun daga kan dabbobi zuwa abinci. Haka ne ya sa bayan rasuwar mahaifinmu ya zamana cewa sai mu mu uku ne muka rage. Wata rana cikin dare wa'annan mutanen.
Suka kawo hari, wanda tun daga nesa muka fara jin ihunsu kamar tsuntsaye. Wani tsoho ne ya farga, don hakan cikin sauri ya yi inkiya wa mutanen rugar tamu kafin su mamaye mu, mu shigo cikin daji. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shiri na gaba. Kada dai a manta a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode.